Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shahararren fasto kuma mai ikirarin hasashen abubuwa da za su faru, Elijah Ayodele, ya bayyana cewa ai masa wahayi Peter Obi da Kwankwaso ba za su yi nasara a zaɓen shugaban kasa ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shahararren fasto kuma mai ikirarin yin hasashen abubuwa da za su faru, Elijah Ayodele, ya bayyana cewa an nuna masa wahayi cewa 'yan siyasa Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso ba za su yi nasarar lashe zaɓen shugaban kasa a shekarar 2027 ba. A cewar fasto, duk wani ƙoƙari da waɗannan 'yan takara za su yi domin kai wa ga kujerar shugaban kasa zai kasance wahala ce da zai haifar musu da sakamako da suke fata ba. Ya ce wahayi da ya samu ya nuna masa duk shirye-shiryen siyasa da za su yi da kuma fafutukar neman goyon bayan al'umma, hakan ba zai kai su ga samun nasara a zaɓen shugaban kasa na 2027 ba. Sai dai faston bai yi karin bayani kan dalilin da ya sa suka yi wannan hasashe ba, yayin da kalamansa ke ci gaba da janyo muhawara a tsakanin masu bibiyar al'amuran siyasar ƙasar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.